Har yanzu dai rikicin masarauta na ci gaba da ɗaukar hankali, musamman ma a jihar Kano. Tun bayan da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sha alwashin rushe gidan Sarki Aminu Ado Bayero da ke a Nasarawa. Sannan gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya buƙaci 'yan sanda da su gaggauta fitar da shi Aminu Ado Bayero a gidan kafin a fara rusawa. To sai dai 'yan sandan sun mayar da martani inda suka ce ba za mu bi umarnin gwamna ba kan batun da ya yi na rusa gidan Aminu Ado Bayero da kuma fitar da shi. Kamar yadda kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Usainu Gumel ya ce ba za su bi umarnin gwamna Abba Kabir Yusuf ba kan batun fitar da Aminu Ado daga gidan sarki na Nasarawa. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatarwa da shafin jaridar cewa hakan ta wayar tarho. Kazalika kwamishinan 'yan sandan ya ce fitar da Aminu Ado daga gidan sarki na Nasarawa zai zama kamar wuce gona da iri ne. Usaini Gumel ya ce gwamnatin Kano da ta bayar da umarnin ita ce kuma ta shigar da ƙara a wata babbar kotun jihar kan umarnin fitar da Aminu Ado, shari'ar da za a fara zama a kai a ranar Litinin 24 ga watan Yuni. Idan muka bi umarnin zai kasance kamar muna yin aikin kotu ne, saboda ba mu san me zai faru a kotun ba, in ji Gumel. An dai tsaurara matakan tsaro a fadar ta Nasarawa wajen da Sarki Aminu Ado Bayero yake zaune. A ranar Alhamis dai gwamnan Kano ya bayar da umarnin fitar da Sarkin Kano na 15 daga gidan sarki na Nasarawa, inda ta ce za ta rushe tare da sake gina katangar gidan. A yanzu haka dai an tattara 'yan sandan jihar Kano kusan gabaki ɗayansu an kai su gidan Sarkin Kano Aminu wanda yake a Nasarawa inda suke gadin shi. A yayin da rikicin daba a yankin Ja'in da ke jihar Kano ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, har ma an samu rahotannin asarar rayuka. Har yanzu 'yan sanda sun ƙi su zo su kawo ɗauki a kawo ƙarshen wannan rikici da yake faruwa a yankin Ja'in, inda suka je suka tare domin ba wa mutum ɗaya ta kariya, wato Aminu Ado. Tabbas 'yan sanda suna yunƙurin haddasa fitina a jihar Kano, domin kuwa rai bai fi rai ba. Ba yadda za a yi a ce ran Aminu Ado ya fi ran talakawa. Yana da kyau 'yan sanda su dawo su yi aikin al'umma domin dukkanmu a ƙarƙashin ikonsu muke. Ubangiji Allah i kare mu, Allah i zaunar da jihar mu lafiya. Amin summa amin.